Wato ni a da abin da ke ban mamaki. Wai ni wai a garin nan wai Alhaji Auta ne.
To yanzu ban fahimce ka ba.
To ai abin da zan tambaye ka, ni duk wajen zawarawan da nake zuwa ko wajen yan matan da nake zuwa da nufin ni na je magana aure. Duk inda ne sai an ce wani wai Alhaji Auta. Wai Alhaji Auta har wani fankama da wani nuna wani wai yadda yake ma tafiya ake.
Alhaji
Nace eh, nace ni ko zan tambaye ta Alhaji Tahir in ji waye Alhaji Auta a garin nan.
To ban da abin kare shi a duk garin nan akwai wani attajirin da na sani wanda baka san shi ba.
Gaskiya ko babu. Gaskiya. Ina gajiya? Lafiya lau. Yauwa. To ai sai mu ƙara so mu dan gaisa ko? Ina gajiya? Lafiya lau. Ya haƙuri fa da Allah mun dan tsaye da ke ko? Yawwa. To ni dai suna Alhaji Shehu mai takalma.
Allah sarki.
Eh, kuma yanzu a towon taki da na ga kin yi sai nake wa abokina bayani Alhaji Tahir, nake ce da shi ai ga kinan kuma ya kamata ki dan tsaya mu gaisa.
Wannan gaskiya.
In Allah dai ta kuma kin ga sai a yi magana ta dace.
Wannan gaskiya ne. Kuma a gaskiya baiwa Allah, ko da yake dai baki dan gaya mana sunanki ba.
Sunana Maryam.
Maryam ko? Yawwa Maryam.
Gaskiya ne.
Shehu.
Yawa.
Kin gane? Maryam, wato a taƙaice wannan Alhaji Shehu abokina kuma ina son tabbatar miki bai taɓa magana karama ba. Babban magana yake kuma da gaske yake.
Gaskiya na ji daɗin haka.
Yawwa. Kuma bayan haka gaskiya bai dace a ce kamar mu mun tare ki a nan ba. Kamata yayi a ce mu san gidanku.
Ki mana
Yawwa, domin ita kimar ya mace gidansu.
Ƙwarai.
Wannan da ke na kike?
Wallahi daga nan nake.
Ina kika je?
Wallahi na je nan Umma ce ta aiki.
Umma ce ta aike ki?
Dama ina son yin magana da kai.
Eh, me ya faru?
Wallahi jiya da daddare ne Alhaji Shehu ya zo ya sani cewa zai aure ni, yana so na. Sai nake jira sai na zo zan mai magana.
Shi. Rabu da shi wannan, ban yadda da auren nan. Ba na son ki je inda zaki wahala, ki bari Allah zai baki wani.
To yaya?
Allah ya tabbatar da alheri, shiga gida.
To.
Hello?
Gaskiya na gode bisa karɓar da aka mu. Kuma kamar yadda muke bayani da farko, ni dai sunana Alhaji Shehu mai takalma, dama na muke wannan bayanin. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Kuma ni ka'ida ta da tsari na, wato duk matar da Allah ya sa na haɗu da ita kuma ta kai ga kwanta mun a rai har zan aure ta kamar ke ɗin nan yanzu. Eh? To sati ɗaya ni nake ɗauka, ba na ɓata lokaci. Ya isa duk wani shirye-shirye da tsare-tsaren da za a yi duk a gama, ba sai an kai ga ɓata lokaci ba.
Ni ma dama mijin aure nake nema. Duk wanda ko da za ka ce ma yanzu yanzu a ɗaura aure, sai in je in gaya maka bata na su san abin da za a
Ye? Allahu akbar Maryam. To sati ɗayan ayi ishe mu ko? Ko ba haka ba? To abu na biyu kuma, wato gaskiya ba zan ɓoye miki ba. Mata na da suke gida, ke ɗin nan yanzu halittar da Allah ya miki ta yawan gashin nan laya-laya, wato duk kin fi su. Allah ba zan ɓoye miki ba.
Allah sarki.
Eh, gashin ki ya fi nasu, don haka wannan ne dalilin da ya jawo ni na yunkuri na sa na yi oda na ce a tuwo miki da mai daga Dubai, man gashi. Idan ki ringa gyara gashin yadda ya kamata.
Amma na gode.
Yawwa. To ya kika gani? Komai da ya riga ya gama tabbatuwa ko?
Kuma ya ga ba matsala.
Alhamdulillah. Ina ganin yanzu zan baki kamar 20,000 sai ki ɗan riƙe a hannunki ko wata buƙata ta kusa.
20,000.
Yi mana. Sai ki ɗan wata buƙata take ta kusa ba?
Gaskiya kana ji da ni a
Eh mana, to ya za a yi?
In yaso sai ki sanar da su manyan a gida ba. In yaso duk abin da za a yi ni kuma sai in gabatar akan lokaci.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau. Ya gajiya, ya gari, ya zafi zafi.
Lafiya ƙalau.
Masha Allah, kwana da yawa mutum gida.
Lafiya ƙalau.
Dai abin da zan ce ba sai na sake miki ƙarin bayani ba dangane da abin da ke tafe da ni, ko ba haka ba? Tunda ina ganin har Allah ya sa ni da ke mun wato ainihin fuskanci juna, shi ne nake ganin me zai hana na turo manya wato su shiga maganar don a ƙara ainihin jaddada ta. Ko me kike gani?
A in dai wannan ne ba komai, za ka iya turowa. In na shiga ciki zan yi wa su Umma magana.
Ok.
Ba komai.
Amma fa na ji daɗi.
Allah ko?
Kina nufin yanzu kin aminta da ni kenan?
Ina manta da kai.
Malama Maryam kenan, to godiya nake. Shi kenan, to yanzu ni zan ƙarasa.
Wallahi. Kuma kin san ma wani abu? Wallahi bai san mutuncin aljihunsa ba. Ko da yaushe haka yake yana zuba min kuɗi. Ke auren shi ma zan yi a taƙaice miki wallahi.
Allah.
Wallahi yanzu auren shi zan tsaf.
Ai ni ma tuni na ƙyara Ismail ɗin nan saboda na samu Alhaji Auta. Kin san menene, idan Alhaji Auta ya kira ni sai mu awa 2, 3, 4 muna waya ni da shi. Amma shi ko Ismail minti 1 2 kil ya kashe waya, wai ba shi da kuɗi. Kuma kawai ɗauke ni irin mu je shan ice cream baya yi, wai kullum sai dai bani a gida wai ba shi da kuɗi. Na fita da shi na ce ba haka nake ba fa.
Dama sai da na gaya miki wannan Ismail ɗin ba wani abin da za ki ƙaru da shi. Komai sai da gasu kuma da baƙin kishi wanda ba sa ba da abin hannun nan. Sai dai kuma kullum ya zai miki haka yana tagumi.
Wallahi.
Shi ba mutuwa aka yi musu ba. Ai ki fita da shi kwata kwata ki nemi arziki.
Ai na fita fit.
Kin ji ya kira ni ko? Bari in je in kunsa aljihun.
To shikenan.
Wallahi.
To sai kin dawo. Salamu alaikum.
Daga ina aka fi kuma da Allah da wannan shiga?
Amma ina fatan ne baki manta yau Juma'a ba ko?
Oh, daga masallaci ko?
Daga masallaci nake.
Ah, ana.
Na ga ya kamata a ce na biyo domin na ga duk da dai na kasa haƙuri da ke da irin abubuwan da kike min.
Yanzu fa idan na ce ka ban 5,000 ba za ka iya bani ba.
Ai ni ma na daɗe ban ganta ba.
To kaji, ina ka soyayya za ta yiwu a haka?
Ya kamata ki gane shi so ba kuɗi ba ne. Ka yarda da abin da kake so, ko ba haka ba? Shi arziki Allah ne mai yi.
A ƙwarai.
Yauwa, ki so ni kamar yadda nake son ki. Batun kuɗi kuma ki yi haƙuri, Allah in ya bani sai in baki.
A'a, a'a, nan ba wata ƙauna. Daga masallaci yanzu kake ko?
Ga masallaci nake.
Ah, ana. Allah ko ba.
Wai kina nufin na tafi in dawo?
Ka je ka dawo. Ai ba wani zancen dawowa, kawai yi tafiya ka dan Allah.
Na haƙura da ke?
Eh, ni jallabiyan nan ce ba na son gani. Ka sha wata jallabiya sai ka ce tsohon limami. Dan Allah je ka.
To, a'a kar ki damu zan je ba komai.
Je ka to. Je ka.
Zamani ne, mu Allah ya haɗa mu da masu ƙaunar mu.
Je ka dan Allah.
To, ni dai shawarar da zan baki a koda yaushe ya kamata ki gane me son ki.
To yaya? Kin ga dai yadda abubuwa suka kasance. To ni kamar da na gaya miki, in dai kika bi ni a hankali, to ina tabbatar miki za mu zama lafiya.
A tun farkon haɗuwar mu na gane haka.
Allahu akbar. Allahu akbar. To yanzu abin da nake so da ke, ci kaza. Ci kaza ga tara. Kin san ni a cikin nau'in kaza na fi son yanayin, na fi son yankin wuya. Hajiya Maryama. To yanzu tambayar da zan yi tukunna. Shin wai yaushe ne za a ware mun gashin nan gaba ɗaya in kai shekara na yake so?
Gaskiya ba yanzu ba, sai na gama ja maka rai tukunna. Saboda kar zuciyarka ta fara nuna maka yagin sheka.
Allahu akbar. Gaskiya ne. Gaskiya kika faɗa.
Sweetie, ka ɗau wannan.
Wane?
Wannan.
A'a. Allahu akbar. Kai.
Eh.
To amma irin wannan suyar irin da nake so a dinga mu.
Insha Allah ba ka da matsala.
Yawwa. Wani abin da ke so da ke. Bari in shiga in watsa ruwa a jikina. Ko ba haka ba?
Haka ne mai gida.
Yadda kika feshe kike tsaron na haka, ai bai kamata kuma in ta abin nan ba. Bismillah ya Allah. Hajiya Maryam.
Mai gida na
Cik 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 kaza san rake Hajiya Maryam.
To mai gida.
Eh, bari in zuba ruwa a jikina.
Sannan ku. Amare gidanmu kin fi kowa gashi.
Da kake burge ni ɗan auta, duk inda gaskiya take in ta zo sai ka faɗe ta.
Wallahi kuwa wasu ka kansa inda ka san na maza.
Wallahi ba su kamar an wa maza aski.
maza
Mazajen su dole sai dai su dinga maleji.
Sallara kenan.
Su gashi manya. Inda indiyoyi suke burge ni kenan. Da yake su nasu gashin zubo da shi suke yi su yi ado da shi kowa ya gan shi a fili. Ba duƙunƙune shi suke a cikin ɗan kwali ba.
Kura ce za ta ce da kare mai. Da ba a san asalin ungulu ba ai sai a ce daga Masar ta taho.
Rabu da su kawai.
Wallahi ba zan yadda ba.
Alhaji lafiya? Lafiya Alhaji?
Wallahi ba zan yadda ba.
Lafiya?
Sata aka yi min a cikin gidan.
Alhaji sata?
Eh wallahi sata aka yi.
Sata inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
To wa sani ko beraye ne suka shigo gidan?
La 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 la.
Ai sai dai ko beraye. Dan tun da muke a gidan nan cokali ba a taɓa satan mana ba.
Wallahi tallahi sun cuce ki. Wato nan karin magana suka yi miki, ma'ana ke ce bera ke kika yi sata. Da ke kika yadda.
Bera. Alhaji kana ci za su mai sharko?
Kai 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 da Allah ni ba san shashanci. Ba san shashanci. Yaya ni daga gobe na yi cigiya kuma sai ku ringa neman ku juya magana ta koma wani abu daban. A fito min da kuɗi na ko ni abin da nace kenan. Eh, a fito min da kuɗi na.
Sai a duba a gani wacce ta fi tudun kai. Ko kuma kowace ta cire ɗan kwalinta a caji. Ko?
Alhaji, wannan waya sai sun ga gashi na kawai. Gashi na ne kawai. Dan tun ɗazu suke tanka shi.
Ha, ina ruwanku da gashinta? Ina ruwanku da gashinta? Gashi ni kaɗai ne mai iko in ga gashi, ba ruwanku da gashinta.
Kaga yanzu Alhaji, babu wata matsala. Ba za mu ja da nisa ba, ba wani abu muka ce ba. Kawai a zazzage ɗan kwalaye. Ai caji.
Ba za ki cire ba. Ai dole ne.
Kai, kai! Da, da.
An cuci maza! Alhaji ba kayan da ka siya.
Baba.
Rike daga gadon.
Ashe a cuci maza aka cuce ka.
Gashi manya.
Ba shi ya riƙe gadon Alhaji. Wannan ai naka ne gado. Gado Alhaji.
Gado.
Ina san ya gani.
To na ji, na ji, na ji. Tun da haka kuma wallahi sai mutum da kuɗi na. Wallahi sai mutum da kuɗi na.
Wallahi Alhaji.
Ni na fito min da kuɗi na gurin sai an fito min da kuɗi na kawai.
Oh baba ga ya ka.
Gashi manya.
Aure na dukkan mata na babu mai tsafta kuma ga faɗa ko da yaushe kullum hankali ba shi kwantawa.
Ni ce ke haskawa, a'a ni ke haskawa, ni ma ayyana sona a garin ya fi kusantowa. Yan mata na da laifin su zaurawan ma akwai nasu, irin su yayi aure ribar auren su san bai samu. Ni uwar gida farko aka yo aura, aure da cewa yan yara yara duk dolen ku ku gyara, aure da cewa a cikin gidan ku daga ni ne muku zarra, aure da cewa ni na.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.